Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na 9, gidan Abdul. Wallahi baban yan biyu, ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji. Haƙoƙi sun maka yawa wallahi. Ya kalle ta a fusace ya ce, a gidan uwarwa na ci haƙƙin? Ni dai na san babu ce ta sa ban kawo na ajiye muku ba. Shi yasa har kike samun damar da koyaushe kike buɗe baki ki yi min gori. To ki kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu. Ina samun aiki, duk abin da kika kashe zan biya ki. Kallonsa ta yi sheƙeƙe kafin ta ce, da wannan aikin? Da kwalin digiri mana, za ki sha mamakin babban aikin da zan samu. Ai wallahi da wannan tatsuniyar da kake a koyaushe, da ƙona takardun kai ka kama aikin ƙarfi ko sana'a, ka dinga juyawa ka sauke nauyin iyayenka, ya fi ma alkhairi akan jiran gawan shanu. Tashi yana faɗin, eh lallai na tabbatar baki da hankali, lallai baki da hankali, ko da yake ba zurfi kika yi a cikin karatun ba, bare har ki san darajar da mahimmancin da yake cikin kwalin digiri. Allah wadaran darajar abin da ba zai amfane ka ba, ba zai amfani iyayenka ba wallahi. Surar takalman sai yana tafiya na faɗin, na fahimci so kike ki ɓata min rai, bari na bar miki gidan sai ki nemi abokin yi. Ta bi shi da idanu har ya fita daga gidan, ta yi ajiyar zuciya tana faɗin, Allah ya ganar da kai Abdul. Tana zaune bayan ta gama kitsewa Husaina kai, sun fita ita da Hassana da Hafiza. Ita kam zama haka ya ishe ta, dole ta samu wata sana'ar ta yi, duk da ba barinta yake ta yi ba. Ta yi tunanin zuwa wajen babanta ta tambaye shi kuɗi, ta ji ba za ta iya ba. Ai ya san halin da take ciki, idan har bai cire ya bata ba, ita kam ba za ta iya cewa ya bata ba. Ganin tunanin na shirin fasa mata ƙwaƙwalwa, ta ɗauki wayarta ta hau Facebook, tana hawa ta tarar da an turo mata saƙo biyu, ta fara buɗe na farko. Ta zuba wayar idanu tana kallon saƙon, ta lumshe idanunta, zuciyar tana kai da kawowa. Ji take kamar ta amince da tayinsa, ko don ta samu kuɗin da za ta kula da kanta da 'ya'yanta. Ɗaya zuciyar kuma na kwabarta da nuna mata haramcin hakan. Sai dai idan ta tuna waye Alhaji Mansur da irin hotonsa da ta gani a Facebook, tabbas mai kuɗi ne. Ta waiwaya halin da take ciki, tana buƙatar kuɗi. Hakan ya sa zuciyarta ta shiga kai da kawowa da tunanin ta amince ko a'a. Rahama tana bakin famfo tana wanke tufafin mamanta tana 'yan waƙe-waƙenta. Nema ta shigo gida, bakin ta ɗauke da sallama. Rahama ta ɗauko tana kallonta ta ce, ah, Hajjaji, daga ina haka da sanyin safiyar nan? Naima ta zauna kan dandamalin da aka kewaye famfo tana faɗin, daga gida, yana fita wajen aiki na fito. To Allah dai ya sa lafiya. Ina Nasir? To da sauƙi dai. Kin manta na faɗa miki tun da ƙanwarsa Sayyada ta zo ta ɗauke shi, shikenan innar ta ce a bar mata shi, shi kuma dan munafunci ya bar mata har da faɗin ban iya tarbiyya ba. Oh, haka ne fa, sam na manta wallahi. Ƙyale su can ta matse musu, su yi wahalar reno, ya girma ya ce bai san kowa ba sai uwarsa. Sun isa su raba ɗa da uwa ne? Ina fa? Ai Allah kaɗai ya kai nan. Ina mama? Muna ta zuba, bari na je mu gaisa. Rahama ta jefar da rigar da ta wanke a cikin ɗaya botikin ta ce, Mama ba ta nan, ta shiga maƙota wajen gaisuwar mutuwa. Allah sarki, Allah ya ji ƙan musulmi. Amin. Tashi mu ƙarasa ɗaki. A'a, ki bar shi nan ɗin ma yayi tunda ba kowa a gida. Wai kin san me? A'a, sai kin faɗa. Aminu aure zai ƙara fa. Cikin fito da idanu ta ce, aure? Wai da gaske kike? Wallahi da gaske nake. Wai daga ummata ta ce masa ya ƙara aure shi kenan, shi gaula dama jira yake sai ya hau faɗin aure zai ƙara. Yau na zo ɗaukar abu ta wajen ɗakinsa, na ji yana waya da budurwar shi firar soyayya. Ke sai kin ji wallahi. Ta tafa hannu tana faɗin, to kika yi yaya da kika ji? Me kike tunani kuwa zan yi bayan na shiga ɗakin? Baƙin ciki na yana gani na yi saurin tsinke kiran. Na so na warce wayar na zagi munafukar, sannan na fasa wayar, amma ya ɓoye wayar. Ai kuwa na sauke duk abin da nake ji a kansa, sai da na masa tas, ko wanka bai yi ba ya bar gidan. Cikin dariya ta ce, kin min daidai ƙawata, ai wallahi kar ki ɗaga masa ƙafa, tunda har ya zo da sabon iskanci, to ki nuna masa kin fi shi iyawa. Ai sai na tabbatar masa kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Ke, Zuwa ne ki bani shawarar me ya kamata na yi. Rahama ta dafa kafaɗarta ta ce, "Shawara ɗaya ce Na'ima, ki fito da kuɗi a kai wani malami, aikinsa kamar yankan wuƙa. Ina kai masa maganar, ina tabbatar miki sai dai wani zancen ba dai zancen ƙarin aure ba. Ke idan ma so kike yi miki abin da za ki mallake shi, duk zai iya yi miki." Cikin damuwa ta ce, "Damuwar kuɗi Rahama, kin dai san komai, kin san ba kuɗi ne da ni ba. Ke idan ba ki da kuɗi, ai kina da abin kuɗi ko? Don haka ki duba cikin wasu kayanki na ɗaki, ki siyar da wani abu. Biyan buƙata ai ya fi dogon buri ƙawata." Haka ne kuma, shikenan, zuwa gobe zan kawo miki kuɗi. To shikenan, kin ga sai ma mu tafi wajen malamin tare, duk da wajen da nisa, amma ki fito da wuri yadda za mu samu mu dawo da wuri. Kai gaskiya tunda da nisa, ki dai je kawai, na san kamar ni ce na je. Shikenan, ai kuwa za ki ga biyan buƙata. Ta mata sallama akan Rahama za ta je ta karɓo kuɗin. Gidan Abdul. Zuciyarta ta yi matuƙar rauni, a ranta ta furta astaghfirullah. Ya Allah ka min tsari da zuciyata da kuma shaiɗan. Ya Ubangiji ka kare ni daga afkawa halaka a sanadin ƙaddara ta da ta bani miji da ya kasa sauke nauyin da ya rataya a kansa. Allah ka bani juriya da kuma mafita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin sauri ta goge saƙon ta kuma yi blocking nasa, tana mai ƙara neman tsari daga sharrinsa. Rayuwa ta yi matuƙar yi mata tsanani. A duniya ba abin da yake matuƙar tayar mata da hankali irin abu biyun nan, yunwa da rashin karatu. ‘Ya'ya mata ne da ita, tana tsoron kar yunwa ta jefa rayuwarsu cikin halin ni'yasu. Gashi samun mahaifinta ya yi ƙasa sosai, shi ma ta gidansa yake, bare har ya waiwayi ta matsalar. Hakan ya sa ta fara wanki da surfe, da haka take samu tana sama musu abinci. Tana zaune gindin rijiya tana wankin kayan wata mata da aka kawo mata, Abdul ya shigo gidan. Yana zuwa idanunsa suka sauka kan wankin da take yi. "Wannan kayan fa, a ina kika same su?" "Na wata ne na karɓo zan wanke mata." Ta ba shi amsa tana mai kallonsa. Jikinta ya yi sanyi ganin yadda ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Wankau a gidana? Wato so kike ki zubar min da mutunci ko? To daga yanzu na kashe wanki har da surfe. Ran nan na ga kina yi, to duk na kashe." Idanunta suka ciko da hawaye ta ce, "Idan har ban yi su ba, ka faɗa min me kake so na yi?" "Rashin haƙuri ne babban matsalar ki Aisha, amma idan ba rashin haƙuri ba, ya za ki je maƙota kina karɓo wanki da surfe? Kamar ni a ce iyalina su suke wannan sana'ar? Idan har kana jin kunya, me yasa ba za ka sauke haƙƙin da yake kanka ba? Ni dai na faɗa miki, ban yarda ba, ban kuma yafe ba, matuƙar kika sake yi. Ki je babanki ya baki kuɗi, ki yi sana'ar kirki, ba wannan ta zubar da mutunci ba." Ya wuce zai shiga ɗaki ya kuma juyo yana masifa ya ce, "Ni kin ma ɓata min rai, gara na tafi majalisa da daina zauna a gidan nan." Ya fita daga gidan yana bambamin faɗa. Ta fashe da kuka, hakika Abdul bayan mutuwar zuciya har da tsabar mugunta ta masa katutu a zuciyarsa. Haka ta sa aka mayar da kayan ta ba su haƙuri. Daga lokacin abubuwa suka ƙara tsananta, daga gidanmu har gidansa Abdul sun jima ba su waiwaye mu ba ko da saƙo bare zuwa. Ta nemi izini da ƙyar ya barta ta shirya ta tafi gidansu, a ƙafa ta je duk da nisan da suke da shi. Tana zaune a ɗakin mahaifiyarta tana so ta nemi wani taimakon daga wajenta, sai dai tana jin kunya. Ko yaushe sai dai su mata, gashi ta san abubuwa sun yi ƙasa ba kamar da ba. Maganar mama ta tsinkayo tana faɗin, "Aisha, kin ga yadda kika dawo kuwa? Ba ke ba ba yaran ba, duk kun fita daga hayyacinku." Iyaye Hindatu ita ma da ta zo gidan, a nan ma ta tarar da ita ta ce, "To mama, ba ku ne ba, kun dage sai ta zauna, ni wallahi da za a ji ta tawa, da tuni an raba auren, don ban ga amfanin irin wannan auren ba wallahi." Ta yi maganar cike da jin haushi. Mama ta numfasa kafin daga bisani ta ce, "Yayarsa ai shi aure ko a yaya yake ba a kira shi da bai da amfani ba. Ni kaina lamarin auren Aisha ya fitar min a rai. Sai dai babanku ba zai taɓa goyon bayan hakan ba. Ni kuma ban ga amfanin ka sayar da akuya ta dawo tana ci maka danga ba." Ya Hindatu ta gyaɗa kai tana faɗin, "Ato, ni ma dai abin da na gani kenan." Ba ta iya cewa da su komai ba a firar tasu don ba ta san me za ta ce ba.
Babansu ne ya shigo ɗakin yana faɗa, "Hajara, Hindu, a maimakon ku ƙarfafa mata gwiwa sai ku yi ƙoƙarin sare mata." Samun waje ya yi a gefen gadon ƙarfen mama ya zauna yana kallon ta ya ce, "Mamana, duk yadda kike ganin kina cikin matsatsin rayuwar gidan miji, kin fi wata jin daɗi. To haka rayuwa take. Ba zan kashe miki aure ba, saboda ba ki da wata daraja da ta wuce ta gidan mijinki. Ki haƙuri ki zauna, ki tsare 'ya'yanki, shine mutuncinki. Mahaƙurci mawadaci, mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa wata rana. Insha Allah za ki farin ciki, kin ji ko?" Tana gyaɗa kai ta amsa masa da "Insha Allah baba." "Yawwa, Allah ya miki albarka." Ya bata 1000 ta karɓa tana godiya. "Ki haƙuri, kasuwar ce ta ɗan yi baya, shi yasa ba kya ganin aike na. Hajara, idan za ta tafi, ki ba ta gero kwano 2 ta tafi da shi." "To Alhaji." Gidan Abdulhadi. Durƙushewa ta yi ƙasa da rarrafe ta ƙarasa gaban Abdulhadi cikin kuka da tashin hankali ta ce, "Wallahi Abdul." Ya ɗaga mata hannu da sauri yana magana cikin ɓacin rai. "Ba abin da za ki faɗa mini Nafisa, da idona na gani kina hankaɗar min mahaifiyata, wanda da wani ne ya faɗa min tabbas zan karyata shi. Ki je gida kawai." Kafe shi da idanu ta yi tana zubar da hawaye, ta kasa cewa da shi ufa, saboda ta sani a yanzu ba zai taɓa sauraron ta ba. Bata kuma san me za ta faɗa masa da zai sa yarda da ita ba. "Biki ji me ya ce ba? Ki tattara inaki inaki koma gidan tsoho." Nana ta yi maganar tana mai mata kallon banza. Abdulhadi ya dalla Nana harara. Inna ta ce, "A'a, daina hararta, ai gaskiya ta faɗa. Amma inna, ba daidai ba ne ta dinga shiga maganar da bata shafe ta ba." "Ta shafe ta kam, tunda har uwarta ake so a lahanta." Nafisa ta tashi jiki a sanyaye, ta je ta ɗauko mayafinta ta ɗauki jakarta da kiɗin motar ta fito. Inna ta ce, "Ina kuma za ki tafiyar masa da mukullin mota?" Kansa na kallon gefe ya ce, "Motar ta ce ba tawa ba ce." "Oh, wato dama har mota ka siya mata." Yana gyaɗa kai ya ce, "Kin dai manta inna, da abarta ta zo, ni ban saya mata mota ba." "Oh, to na sani ko na 'yan boko za ka min?" Ita dai Nafisa ta sa kai ta fita. "Allah ya maka albarka yaron kirki. Ai wallahi yau Hadi ka faranta min rai." Zuciyarsa ƙuna take, yana ji ina ma bai dawo gidan ba. Tashi yana faɗin, "Inna, idan za ki tafi, ki tafi da yaran nan." "Kamar ya na tafi da su? Ai zaman nasu zai taimaka maka ko don gyaran gida da dafa abinci. Sannan yanzu ina fita gidan su Maryam zan tafi a tsayar da maganar auren naku. Don Allah inna ki tafi da su, bana buƙatar kowa a kusa da ni." Yana gama faɗa ya sa kai ya fita ya shiga ɗakin sa ya rufe kansa. Ganin yanayin sa ya sa bata ja ba, ta sa su gaba suka bar gidan. A ranta tana faɗin, "Ka ji da shi, ni dai tun da mai yarinyar nan ta bar gidan nan, ai buƙata ta ta biya." Momi ta sa ta gaba tana ta kallon ta sai kuka take. Momi ta janye tagumin da ta ce, "Waya kike so ne na yi Nafisa? Gaba ɗaya kin ɗaga min hankali. Kin fi minti 30 da zuwa gidan nan. Kin ƙi ki ce min komai sai kuka kike." Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Momi, Abdul ne ya kore ni, ya ce na zo gida." "Subhanallah, me yayi zafi? Me kika yi masa har ta kai ga kora?" Cikin kuka ta mata bayanin duk halin da take ciki tun bayan auren har zuwa abin da ya faru yau. Ran Momi ya ɓaci ta ce, "Yanzu Nafisa, irin wannan rayuwar kike, amma ko da da rana ɗaya baki taɓa faɗa min ba." Tana shaɓar majina ta ce, "Momi, ba na so na ɗaga muku hankali ne shi yasa nake yin shiru. Ai ga abin da haƙurin naki ya kai ki, tunda duk bai gani ba, ƙarshe ga irin sakayar da ya miki. Ki zauna sai ya tabbatar kina da gata. Ba gata ne baki da shi ba." Ta yi kwafa ta ce, "Zan iya yin haƙuri da komai, amma ban da wulaƙanta ɗan adam. Ba mu wulaƙanta kowa ba, ba za mu bari a wulaƙanta ki ba. Ki share hawayenki. Ki daina damuwa kan namiji. Wallahi kin fi ƙarfin ki kuka akan namiji." Sosai ta lallashe ta, da ƙyar ta iya haɗiye kuka. Sai dai a ƙasan zuciyarta da damuwa da tarin mamakin abin da Abdulhadi ya mata. Gidan Aminu. Tun bayan da Rahama ta kawo mata layu da wani garin magani, ta binne layun a ƙarƙashin murhun da take girki, sannan ta barbaɗa maganin ƙofar ɗakin inda zai taka kamar yadda malamin ya ce ta yi. Amma shiru, babu wani sauyi, sai ma abin da ya gaba. Zaune take akan dandamalin ɗakin ta tana tufka da warwara, ita fa sam ba za ta lamunci zama da kishiya ba.
Ya fito cikin shirinsa, ya sa kaftani launin baƙi, sai ƙamshi yake zabgawa. Da sauri ta sha gabansa, "Ina za ka je?" Tambayar da ta jefo masa kenan tana masa kallon uku saura kwata. Cikin mamaki ya ce, "Kamar ya ina zan je? Dama duk inda zan je sai na faɗa miki?" Ta yo gefe da kanta tana faɗin, "Oho, ni kawai ka faɗa mini inda za ka je." "Ok, to zan je wani ɗaurin aure ne, daga nan kuma zan tafi wajen taɗi, sai kuma me? Ai dama na ji a jikina wannan kwalliyar ta wata ce." Yana murmushi ya ce, "To me damuwarki idan har na yi wa wata? Ke ba kin ce ba kya so ba? Kin bar wa na waje?" Hararsa ta yi sama da ƙasa ta bar wajen da sauri. Ya ɗaga kafaɗa irin ko a jikinsa, ya je janyo mashin ɗinsa zai tayar. Cikin bazata ya ji saukar wasu ruwa masu ɗan banzan wari da tsami. Shashe ruwan daga fuskar sai ya kalli jikinsa, ya ɗago ya kalle ta, tana riƙe da robar da take ajiye ruwan gasara, tana jijjiga kai da ƙafa. Ransa ya matuƙar ɓaci, ya ja numfashi da ƙarfi ya furzar, bai iya cewa da ita komai ba, domin a yadda yake ji ya tabbatar idan har ya buɗe baki zai yi magana, tabbas abin da zai fito ba zai zama abu mai kyau ba. Ya gyara wa mashin ɗin nasa zama, ya je ya tuɓe kayan, ya ɗibi ruwa ya shiga wanka. Ranta ya yi fes, ko ba komai dai ta ɓata masa lokaci, ta kuma ɓata masa rai. Gidan Abdul. Hassana ta shigo ɗakin Aisha ta ce, "Yau Hassana, zo ki siyo min kayan miya." Ta yi maganar tana miƙewa tsaye ta nufi uwar ɗakinta. "Momi, Husaina fa tana gidan su Na'ila, an gama musu abinci ta zauna, ta ƙi zuwa mu dawo gida." Daga cikin ɗakin Aisha ta ce, "To Hassana, ni kam ya zan yi? Husaina ba ta jin magana, sai dai kawai na ta yi mata addu'a, Allah ya shirye ta." Abdul ya fito zai fita ya ce, "Hassana, kin fiye kawo ƙara, ko yaushe ba kya rasa abin faɗa." Ta yi shiru bata ce da shi komai ba. Ta duba ko ina na ɗakin ba ta ga kuɗin da ta samo daga gidansu ba. Ta fito ɗakin da sauri ta bi bayansa har ya kai ƙofar fita. "Abdul," ta kwala masa kira, ya juyo fuskarsa a murtuke ya ce, "Me?" Na tsaya gabansa na ce, "Ina kuɗi na? Kika bani ajiya? Kar ka tsaya yi min wata togaciya, ka bani kuɗi na. Wato ɓarawo ma kika ɗauke ni. Duk yadda ka ɗauka, ai ka saba ba dama na ajiye kuɗi sai ka san yadda kai ka ɗauka." Yana shan murya ce, "To na ƙarfi ne, ki zo ki kwata." Yana gama faɗa ya sa kai ya fita. Ba komai, akwai Allah. Dole geron da ta samo daga gidansa ta surfa ta yi musu gumba, hakan suka dama da ruwa suka sha ko suga babu. Daga ɓangaren Abdulhadi, gaba ɗaya wunin ranar ya yi shi cikin ɓacin rai da zazzaɓi mai zafi. Mai sa Nafisa za ta yi masa haka? Tana tunanin duk sanda yake yi mata zai ɗauki ta raina masa mahaifiyarsa ne. Da ƙyar ya iya tashi ya sallar la'asar, sannan ya fito bai zame ko ina ba sai gidan babbar yayarsa da ita ce kaɗai yake zama ya faɗa mata damuwarsa ko ya yi wata shawara da ita, domin sun shaƙu sosai, suna son junansu. Ya tara tana wanke shinkafa, janyo kujerar roba ya zauna. Bayan ta wanke ta zuba a tukunya, ta dawo ta tarar yana wasa da ƙaramin yaron ta Annur. Zama ta akan kujerar ta yana gulma ta ce, "Baka da lafiya ne? Na ganka duk ka soya ka yi wani iri." Ajiyar zuciya yayi cikin damuwa ya faɗa mata abin da ya faru. "Lallai Abdulhadi, yanzu kai sai zuciyarka ta yadda Nafisa za ta aikata hakan? Anti, da ido na fa na gani. Duk da haka Abdulhadi, na fi yarda idan hakan ya faru bisa wani kuskuren ne. Amma yadda na san halin Nafisa, ina da tabbacin ba za ta taɓa yi wa inna haka ba. Ya kamata kuma ka yi nazari sosai." Ya riƙe kansa da yake jin yana sara masa, shi ya ma rasa tunanin da zai yi. "Ai Nana tana hanya za ta zo. Na kira na ce ta karɓo min saƙo wajen Raliya. Bari ta zo na ji gaskiyar abin da ya faru." Kurfe baki ba ta ƙara sayi ba, Nana ta shigo gidan. Tana ganin Abdulhadi ta yi turus ta tsaya, ya watsa mata harara. "Me daga gani na kika tsaya kamar tsohuwar munafuka?" Sumi sumi ta ƙarasa shigowa ta gaishe su, anti ce kawai ta amsa mata. "Anti, ga saƙon da kika ce na karɓo miki wajen Anti Raliya." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.